Ba wani kuma abin da za a samu a jikin ƙasa tunda babu matasa. In aka ce irinmu ne muka zama na ƙwarai mu kadai, shikenan duk na ƙasa da mu sun zama ba na ƙwarai ba, to shikenan ƙasa ta mutu. Amma idan aka samu na ƙasa sun zama na ƙwarai, to shikenan ƙasa tana nan. Ko da ake halaka al'umma a zamanin da, a ce an halaka Adawa, an halaka Samudawa, an halaka mutanen Lut, an halaka wane da wane da wane, duk waɗanda aka halaka nan ba wai mutuwan shine halakawa ba, a'a, a rufe chapter su gaba ɗaya shine. Idan mutane, idan a share da na ƙasa da na sama da kowa da kowa, an shafe su gaba ɗaya, kaga an rufe chapter su kenan. Amma in dai matuƙar za a bar waɗansu su haifu, waɗansu suna tashi, kuma na ƙasan nan suna zamowa na ƙwarai, suna taimakawa, su za su zama magada ga waɗanda suka rigaye su. Kuma ya zama da duk abubuwan da suke aikatawa suna aikatawa ne domin Allah, domin neman yardan Allah, kuma domin bin dokokin addini. Sun san ɗabi'unsu masu kyau, sun san ɗabi'u marasa kyau, sun san halaye masu kyau, sun san halaye masu kyau, sun san cewa hatta kunya, hatta kunya sun san yana daga cikin addini ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una shu'ba, fa a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq wal haya'u shu'batun min al imani. Kun ga hatta yaro ya san, idan mutum ya san shi mai yana kunya ma, alhaya'u ma min al imani, la imana liman la haya lahu wala dina liman la imana lahu. Babu addini ga wanda bai da imani, babu imani ga wajen wanda bai da kunya. Don haka wajibi ne ‘ya'ya su martaba iyayensu, su martaba na sama da su, su mutunta, su yi duk abin da zai jawo alheri wa ƙasa. Kada su damu, kar ka damu da zagin ɗan uwanka, kar ka damu da zagin abokinka. Sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufurun. Kuma wa min al kaba'iri an yasubba ar-rajulu abar rajuli wa fa yasubba abahu wa ummuhu. Kaga wannan yana daga cikin manyan zunubai. Wannan ya zagi uwan uban wannan, wannan ya zagi uwan wannan da uban wannan. Zagin musulmi kansa fasikanci ne, faɗa da musulmi kansa kafirci ne. Don haka kenan ana son al'umma ta musulmi ta zama na al'umma ce tsayayyiya, kuma al'umma ce wacce take mustaqilliya bi nafsiha, allati tastaqillu bi nafsiha, wanda za ta wadatu da kawunanta, sannan kuma tana jagora, kuma duk haka ba zai samu ba sai ta hannun matasa. Yanzu aka ce irin su Alarama su ne suka mutu, irinmu ne muka rayu, rayuwa ba ta yi ba, ba ta yi ba. Amma idan irinsu ne suka rayu, irinmu ne muka mutu, to rayuwa tana nan. Domin me? Domin ana son na baya su gaji na farko, ba na farko su yi na kirki su wuce. A'a, wajibi ne a kanmu, ‘ya'yanmu nan matasa, ‘ya'yanmu nan matasa, babban abin tausayi ne ga waɗanda za su haifi ‘ya'ya su kasa ladabtar da su, ga waɗanda za su haifi ‘ya'ya su kasa ilmantar da su, ga waɗanda za su haifi ‘ya'ya su bar su a watse saki wawai. Ba baka san inda ɗanka ke kwana ba, baka san inda yake tashi ba, abin da ke zuwa da shi, da dukiyar da ke samu, da kuɗin da ke kashewa, da yadda rayuwarsa take kasancewa, ba ruwanka. Kai dai kawai saki wawai. Wani yana nan burinsa kawai shi dai ya aure, in ya aure kuma ya aihu, in ya aihu ba ruwansa da 'ya'yansa. Alhali Allah ko ya wajabta mana, wajibi ne a kanmu, haƙƙin 'ya'yan na nan a kanmu na mu ga mun ladabtar da su, mun tarbiyyantar da su, mun sa su akan hanya ta ƙwarai irin ta musulunci, domin su zamo mutanen kirki da za su rayu su ma su tarbiyyantar da 'ya'yansu, su ladabtar da 'ya'yansu, su jawo musu alheri, sannan kuma daga ƙarshe su mutu su shiga aljanna. Idan babu irin wannan, to babu rayuwa ba ta yi kyau ba. Idan ba a samu haka ba, rayuwa ba ta yi kyau ba. Daga ƙarshe ina son in ja mana wata aya. Ina kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka aikata, to ya zamana kana aikata shi ne don neman yardan Allah. Kuma duk abin da za ka aikata, ya zamana kana aikata shi ne domin Allah ya ce ka yi. In za ka bari, don Allah ya ce ka bari. Idan ba haka ba, sai ka zama min al-akhsarina a'mala, sai ka zama kalbahisi an hatafihi bi zilfihi kawai gaba ɗaya. Kai da kanka za ka tona ramin da za ka binne kanka.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qul hal unabbiukum bil akhsari.
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Kun ga ko a addini ba a baka dama ka aikata wani abu da ya saba ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Yana yiwa shaidan ya ƙawata maka, wa min al-mumkin an yuzayyana laka shaytanu ma yuzayyinuhu laka fatahsabahu aw fatahsibuhu maqbulan aw jamilan, walakinahu mardudan inda Allah, wallahu tabaraka wa ta'ala la yaqbaluhu abada. Yana yiwuwa shaidan ya ƙawata maka abubuwa a ciki ka ɗauka waɗannan abubuwan masu kyau ne. Yana yiwu a zo maka da rigan addini a sa maka wannan abin a ce mai kyau ne, alhali ba mai kyau ba ne. Don haka yaya za ka yi ka tsira? Shine kawai Allah ya ce akwai Alƙur'ani, Annabi ya ce gashi a hadisi. Sannan abin da ya gagara a hadisi ko a Alƙur'ani, to malam sahabi wane ya ce, ko tabi'i wane ya ce, ko kuma wane wanda duniya ta yadda da shi ya bayyana abin, ya faɗi hukuncinsa, ya bisa ƙiyasi ko bisa ijtihadinsa ko bisa ganewarsa. In ka faɗi magana yau sabuwa aka zo ka faɗe ta, to dole a samu wa ya taɓa faɗan wannan magana, wa kuma ya taɓa aiki da ita, ko kuma a ina ka samo ta, a ina ka ciro ta. Idan ba haka ba sai ka zama cikin akhsarina amana. Allah yana cewa ka ce in ba ku labari, shin kuna so in ba ku labari da mafiya hasara cikin ayyukansu? Su ne waɗanda gaba ɗaya suka lalata rayuwarsu kaf, suka ɓata gaba ɗaya a cikin harkoki na duniya da kuma rayuwar duniya gaba ɗaya. Amma ayyukan da suke ɗinan su sun ɗauka suna yin abu mai kyau ne, alhali ba mai kyau suke ba. Don haka nas'alullah tabaraka wa ta'ala Allah ya ja'alana min al-akhsarina amalan abada, wa nas'aluhu aidan an yu'ayyidana wa yusabbita aqdamana wa yusabbita aqdamal mu'minina wa yaghfira lana dhunubana wa yaghfira liwalidina wa li jami'il muslimin, wa an yarzuqana ra'isan musliman mu'minan taqiyan muhibban lil fuqara'i wal masakin fi hadhihi al balda Nigeria. Allahumma ansurna, Allahumma ansurna ala al qawmil kafirin ya rabbal alamin.
To yan uwa, an gabatar da ni domin dan wato jawo hankalin mutane domin a samu nutsuwa a fili kafin malamanmu zo su ci gaba da ainihin wato karantar da mu. Wannan gayyata da Allah ta'ala ya sa 'yan uwa suka amsa saboda gayyatan ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa, Sheikh Sa'idu Aliyu Gamawa, sarkin malaman Gamawa, cikin wannan gayyata da ya mana domin mu zo mu taya shi wato gabatar da ainihin wato aurar da 'ya'yansu. To muna fata Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan auratayya da za a kulla shi. To 'yan uwa musulmi, rayuwar musulmi tana giniwa ne ta yi kyau, ta yi tsari, ta samu tallafi daga Allah tabaraka wa ta'ala idan ta yi sa'a ta dace tana mai riko da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake so rayuwarsa ta zauna lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye masa ita, to ya yi riko da littafin Allah, ya yi riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka maka ainihin faɗakarwa ko aka maka ainihin wato gargaɗi, aka tunatar da kai, aka nuna maka hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan kai sa'a ka bi ka dace kuma ka ɗoro akan hanya ta ƙwarai. Amma idan aka kira ka zuwa ga abin da yake Alƙur'ani yake karantarwa, zuwa ga abin da yake sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take karantarwa, sai ka kau da kai ka ƙyale, to tana iyuwa Allah maɗaukakin sarki ya maka wani abu a maka ihala tsakaninka da zuciyarka. Allah ta'ala yana cewa cikin littafi Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Sai Allah ta'ala ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilaihi tusharun. Wato Ubangiji madaukakin sarki sai ya kira masu imani. Wato Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Ina fata a wannan guri masu imani sun cika cikin zukatansu da imani. To Allah ya ce ya ku masu imani, istajibu lillahi walin rasuli, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan an kiraye ku zuwa ga abin da zai zama wato zai raya ku. Menene abin da zai raya ka? Wato abin da zai raya ka shine bin shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala, bin karantarwa ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan rayuwa take. Duk wata rayuwa, yan uwa, idan ta zamana ba kan shari'a ba ce, to ba rayuwa ba ce, wato tashin hankali ne, kunci ne, masiba ne, bala'i ne a ainihin wato rayuwar ɗan adam a gobe alkiyama. Bawa lokacin da yake rayuwa akan shari'a, to wannan ita ce rayuwa kyakkyawa. Domin me? Domin ita ce rayuwar da zai je idan an tsai da shi a ainihin gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu rayuwa ta har abada. Kai, daga ranar da ka koma zuwa ga Allah, aka kai ka cikin kabarinka, aka binne ka, a ranar za ka gane idan a wannan duniya ka amsa kiran Allah, idan a wannan duniya ka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a wannan lokaci ne za ka samu kyakkyawar rayuwa. To shi yasa idan ka ki amsa kiran Allah, ana ce ma ga tsarin Alkur'ani, ga tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai kuma kana cewa ai ga kaza kuma, ga wata falala, ga wani kaza da kaza, ga wani maganan shehuwa ne, ga wani maganan muƙaddami ne, ga wani maganan kaza da kaza. To a wannan lokaci ka shiga cikin musiba da mummunan rayuwa. Sai Allah ta'ala ya ce wa alamu, ku sani ko ka shaidinku, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa. Zuciya, yan uwa, kashi nawa ne a cikin ainihin wato zukatanmu, ma'ana a cikin jikunanmu? Akwai zukata guda uku. Wayannan zukata guda uku, to kowa dai bai fita daga cikin, baya samun wani zuciya na huɗu daban. Idan ya zama baka yi riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, an faɗa maka, an maimaita, an ce gashi gashi, kaki, to sai Allah ya dubi zuciyanka, sai a maka shamaki tsakaninka da inda zaka gane gaskiya. Sai a zo a ce Allah ya ce, ka ji kaman ba haka ba. A ce manzon Allah ya ce, ka ji kaman ba haka ba. Abu kaza da kake ya saba wa littafin Allah, ya saba sunar manzon Allah, sai ka riƙa ji baka ganewa. Ba komai ba ne, an ce ka amsa kiran Allah, an ce ka amsa kiran manzo sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka juya baya. To shi kuma Allah sai ya dubi zuciyanka, sai ya sa wani kariya tsakaninta da inda zaka gane abin da yake na gaskiya, sai Allah ya maka ihala. Wannan yasa muke roƙon Allah, ya Allah, kar ka mana ihala tsakaninmu da zuciyarmu. To idan ka bari ka kai irin wannan matsayi, dan uwa, to shikenan, daga nan ka samu matsala. Shi yasa idan an zo a sallarka, sai ka zo kana sallah irin kawai wadda kake ganin ka saba da ita. Ka dubi mutum yana sallah, amma inda za a zo a ce ga mai karɓan sallan ma a garinsu yake, wallahi zai ce bai karɓi wannan sallah tashi ba. Saboda me? Saboda shi ya ɗauka cewa wai dan kana musulmi kawai duk sallan da ka yamutsa Allah zai karɓa. A'a, wallahi sai ka iya sallah, sai ka koye ta, sai ta zama na bisa tsarin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun tuna wani sahabi a zamanin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, wannan bawan Allah ya zo ya yi sallah, ya bubbuga ya bubbuga irin yadda ya iya mutsata, ya kama hanya ya zo zai fita, sai manzon Allah ya kiraye shi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce ka koma ka je ka sake sallah domin baka yi sallah ba. Me yasa? Saboda sallarsa bata dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya kakkarya ta, ya yayya mutsata. Don me? Saboda bai koye ta ba. To haka kai dan uwa musulmi, idan kana so Allah ya saurari aikinka kowane iri ne, ka yi iya ƙoƙarin ka aikin nan ya dace da koyi da littafin Allah, ya dace da koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce Allah tabaraka ta'ala zai karɓa.
Amma idan ya zama na kawai kana gani haka za a yi, misali idan an zo aure ka yi tsarin da kake so ka saba wa na manzon Allah, to auren sai kasa albarka. Haka idan an zo an samu aihuwa, ka yi yadda kake so ka saba wa na manzon Allah, aihuwa sai ta kasa albarka. Haka idan an zo maka an ma mutuwa, maimakon ka bi tsari da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi naka al'adun, musamman al'adan Bahaushe. Al'adu ne aka shigo da shi kawai sai ya zamana waɗansu malamai sun kutsar da shi, sai ya zamana ana gani kamar addini ne, amma bai da asali. Misali, ka ɗauki sadakan 3 da sadakan 7 da sadakan 40. Wayannan sadakoki da ake taruwa a ɗanyi waɗansu karance kai, wallahi za ka samu muna ɓata layi tun daga kai ainihin wato gawanmu makabarta. Tun daga kai gawa makabarta, daga nan za ga ake yamutsi, ake al'ada. Gawa idan za a wuce da ita raka ta ake, amma sai ka samu mutane sun zo su ne a gaban. Wannan daga cikin kuskure ne. Idan an zo gawan sai a zo ajiye ta, sai a ce to ai ajiye ta a bangon kaza. Idan an sake cire ta daga makara a ce ajiye ta a nan. In an sake cirewa a ce ajiye ta a nan. Wanda mafi abin da ya fi cancanta a sunna, ana ɗago gawa za a yi mai bismillahi, za a fara da bismillah, sai wani ce a tsaya sai an yi wani karatu, sai an sauke kaza, sai an yi kaza. Shi da kansa da kansa abin da yake faɗa wa mutanen ƙarya ne baya iya yi. Shi da kansa da kansa kawai za a daga ne a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ce a tsaya a karanta kursiyu kafa 13, a karanta kaza kafa 7, a karanta kaza kafa. Yanzu kursiyu don Allah kafa 13 ba ƙaramin aiki ne. Sai dai idan kursiyun watakila mutanen can za a yi kursiyu kursiyu kursiyu. Amma in dai Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To ‘yan uwa, wannan fa ita ce kursiyu ta littafin Allah ɗaya kenan. Yanzu idan mun ci Allah mai mana 13 aiki bai same shi ba. Ɗaya fa kenan. To amma kawai to kursiyu kafa 13. Wa ya ce maka ana yin kursiyu a nan? Wa ya gaya maka, daga ina ka samo? Kaga daga nan sai a ce maka bidi'a. Me yasa? Sai a koma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai an mutu. Ba ma ɗaya ya mutu ba, ba ma biyu ya mutu ba, ba ma uku ya mutu ba a gidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabin yana raye, sannan sahabbansa da yawa sun mutu, manzon Allah yana raye. Yaushe ka taba samu an je makabarta manzon Allah ya ce to ku tsaya a kawo kursiyu kafa kaza, a kawo kul huwallahu kafa 13, a kawo kaza da kaza? Babu wannan yan uwa, illa iyaka waɗansu ne suka shigo da wannan. Sannan idan an kai gawan nan an je an binne ta, wani kawai sai ya shekeke sai ce to ku tsaya, da ƙasan gabar za a fara, wani ya ce ƙasan yamma, wani ƙasan kudu. Ina ka samu wannan? Karantar da bidi'a ne cikin tsarin ma jana'izar mu. Ba wani ƙasan gabar ƙasan kudu. In an je an binne mutum kawai ko ƙasan yamma ne da na sama duk a sa masa. Ai shi ya je da abin da zai zauna a cikin in ya je da kyakkyawan aiki. Saboda haka ana gamawa, an gama binne shi, abin da wani zai zo ya ce to a tsaya. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar shine in kun gama binne mamaci a tsarin sunna shine kowa ɗaiɗaikunku ya yi iya ƙoƙari ya masa addu'a iya daidai gwargwadonsa. Inda za ka iya awa guda kana mar addu'a ya dace, inda za ka iya awa 2 ma kana mar addu'a ya dace. Amma haka kawai sai ne ce to ina malam, ina alarama, a kawo kaza, sai ya buɗe hannu.
A kawo kaza ya buɗe hannu, a kawo kaza ya buɗe hannu. Wallahi wannan saba ma ainihin tsarin abin da yake wajen abin da ya cancanta na aiwa gawa. Kowa ake so ya masa addu'a, kowa ya iya addu'an da zai yi da lokacin da zai ɗauka. In ka gama naka, kai ma ka yi gaba. In wannan ya gama, shi ma ya yi gaba. Wannan sai Allah ta'ala ya taimake shi cikin kunna a samu mutanen Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sauƙi cikin al'amura da zai zo ainihin wato a cikin kabarinsa. Saboda haka biyayya bisa abin da yake na asali, yan uwa, shine abin da zai warkar da mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zazzana layuka ta gefen damansa, ya zazzana layuka ta gefen hagunsa, sai ya zana guda ɗaya tsayayye miƙaƙƙe a tsakiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Na'am.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce a cikin wannan manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zazzana layukan nan, sai ya nuna wa sahabbai cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan hanyar, misali alqur'ani da sunna ta ɗin nan, ita ce hanya miƙaƙƙiya. Sai Allah ta'ala ya ce fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'u subul. Na'am, wala tattabi'u subul, kada ku bi yan ƙananan hanyoyi. Menene subul? Shine duk wani abin da za a zo a jona, gashi yana kama kaman addini ne, amma ba addini ba ne, to subul ne, subul ne, to bata ne. Allah kuma ya ce kada ku bi. To sai ya zama yanzu kawai mutum sai ya kwana a gidansa, sai ya taso, sai ya ce shi ne kaza, wannan ma ya ce shi ma an naɗa shi, wannan ya ce shi ma an naɗa shi. Da ya tashi wai yana so ya tsara al'ummar manzon Allah a irin tsarin da ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan cin amana ne, ba malanta ba ne. Malanta ita ce qala Allahu qala Rasulullah. Malanta ita ce bin alqur'ani, bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake daɗa jan hankalin yan uwa, rayuwarmu za ta yi kyau, za ta dace idan mun yi ƙoƙarin ƙaunar juna a cikin wannan addini namu. Duk inda wani ɗan uwanka musulmi yake, to ka ɗora shi akan kowa da komai, ka so shi akan kowa da komai, ka ƙaunace shi akan kowa da komai. Kar ya zamana ɗan uwa kana tashi musulmi ɗan uwanka dan ya ɗan yi wani abu ƙanƙani wanda kuna tafiya a tare, kai ahlu sunna, shi ahlu sunna, yana da awar sunna, kana da awar sunna, amma ɗan ƙanƙanin abu zai sai ka zo kana fallasa shi. To baka yi wa Allah adalci ba, baka yi wa manzon Allah adalci ba, baka yi wa musulunci adalci ba. Addinin Allah Tabaraka wa ta'ala yana so idan ka ga ɗan uwanka ma akan kuskure, ka je ne kai da shi, ka iya ƙoƙari ka ganar da shi, ka masa nasiha, ka jawo hankalinsa, ba wai ka zo kana fallasa shi ba, ko kana bin al'aurarsa. Annabi ya hana ka, wai na ga wani ina zai yi ne, bari nan zai je, ina zai shiga, to ka saba ma Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Sai Allah ya ce
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Na'am.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Allahu akbar.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ta'ala kira masu imani. Wannan kira ce na masu imani da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Yace ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhann, Allah ya ce ism. Kaga Ubangiji yana nuna maka cewa sashi mafiya yawa zato zato zato, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sabon Allah ne. Sai Allah ya ce wala tajassasu, kar ku je kuna tajassus akan mutum. Ai wane shine shugaban ƙungiya, bari mu sashi a gaban mu gani ina yake zuwa, wa ya saka, baka yi aikin Allah ba. Wane shine sakataren ƙungiya, a wane shine sakataren kuɗi, bari mu ga yanzu ya za a yi an yi kaza, baka yi aikin Allah ba. Ƙoƙari yayi ka masa addu'a, ka taya shi, ya Allah wane shugabana ɗin nan, wane sakataren nan, wane ma'ajin nan, wane liman ɗin nan, Allah ka taimake shi ya dore akan abin da ke da gaskiya, Allah ka tsare shi wajen aikata abin da ke na kuskure. Amma wai kai sai ka taso kuma yanzu kana nema ne ina kuskurensa ba ma alherinsa ba shine zaka fallasa. To cin nama Allah ya hana ka, Cin nama Ubangiji ya hana ka domin yana tsammanin kana da imani. Saboda haka yan uwa, mu kiyaye waɗannan ababe. Daga ƙarshe, ana nuna min lokaci yayi, ina jan hankalin yan uwa, wannan soyayya ta addini, to mu daɗa ƙulla ta, mu daɗa ƙarfafa ta, mu daɗa ƙaunar juna a kayanta. Allah zai taimake mu idan muna ƙaunar juna. Allah zai ba mu aljanna idan muna ƙaunar juna. Don annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tuhabu. Manzo Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun imani. Sai annabi ya ce to ba za ku yi imani ba hatta tuhabu, har sai kun kaunaci juna. Yaya ukhuwa islamiyya za mu ɗauke ta muna mai da ita baya? Yaya yan uwantaka wanda rashinsa zai hana mu imani, rashinsa zai hana mu samun yaddan Allah, yaya za mu yi muna mai da shi baya? Wannan baya son wannan, wannan yana kin wannan, wannan yana wa sharri, kuma kana da awar kai ahli sunna ne. Ayi sunna? Wace irin sunna? Ina ka zama ahli sunna? Wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana zaune ya ce ku leƙa, ku saurara, ta nan yanzu dan aljanna zai fito. Kawai sai ga wani sahabi ya fito. Da ana tsammanin ma ko sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko waye, wayannan dai manya. Kawai sai aga wani sahabi ne daban ba cikin su ba sai ya fito. Ha, Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar ne, sai ya ga wannan ya ce to wannan ne, maza sai ya kai masa ainihin bakunta. Wai yana so ya ga wace irin ibada ne yayi, wace irin ibada wannan bawan Allah yake. Manzon Allah ya ce ga dan aljanna zai fito ta nan. Sai ya je gidansa ya kai masa bakunta. Aka yi magariba, aka yi isha'i, ya ga mutumin nan ya shiga ya kwanta share bacci yake, bai tashi cikin dare ya yi nafila ko ya wani abu ba. Washe gari aka tashi ya ga baya azumi, cin tuwonsa yake. Aka sake kwana, dare ya yi ishan sa ya zo ya kwanta ya kama baccinsa. Washe gari da aka tashi ya ga babu azumi, ya ga ma ya fi shi tsayawa wajen dagewa ibada. Sai ya ce masa to gaskiya abin da ya faru ba ni ba wani ba mun bata ne da babana na zo ba, na ji manzon Allah ne ya ce kaza, me da me kake ne har annabi ya ce ga dan aljanna? Ya ce to ni dai abin da ka ganin nan shikenan, ina kiyaye farillai na da yan nafila kaɗan, ina kuma kwanciya da dare na, wata rana in yi azumi, wata rana ma in huta. Ya ce to na ji manzon Allah ce to sai dai ina da abu guda, abin da nake da shi shine ni dai bana kwana da wani musulmi a cikin zuciyata, wannan shine abin da nake. To yanzu kai dan Allah musulmai na ku kwana da su, musulman ma ahli sunna. Saboda haka ina jin hankalin yan uwa, mu kada zukatanmu, kar ya zama na ka sha hanyar wa'azi, ka sha hanyar ina ne, ka sha hanyar ina ne, amma zuciyarka ba ta da kyakkyawan alaka tsakaninka da yan uwanka musulmi. Wallahi sai ka sha layin wa'azi, ka sha layin ina, ka sha layin ina, amma sai ka je gaban Allah gaba ɗaya duk aikinka ya lalace. Saboda haka ukhuwa islamiyya ita ce sama da dukkan komai da komai, babu abin da ya fita yan uwantaka, rufa ma juna asiri, kar mu fallasa asirin juna, kar mu tona asiri. Ballantana shugabanni ka sa su wani zikirinsa kawai shine kullum zagin shugabanni. Ina ka same ta abin hadar ahli sunna? Shugaba kansa ko ja'irin shugaba ne ma, in dai musulmi ne, abin da ake so shine ku ta yi masa ƙoƙarin yin addu'a Allah ya gyara shi. Wannan shine musulunci. Matukar yana musulmi, in dai kuka same shi yana da matsaloli a kanku, to abin da sunna ta karantar min hadar ahli sunna ita ce ku ta ƙoƙarin ya masa addu'a. Kai cikin magabata wani cewa yake da yana da sanin wata addu'a da zai yi Allah ya karɓe ta lokaci guda, da zai yi wa shugaba ne, domin ya san in yi shugaba ya gyaru, ya yi seti, ya miƙe, al'umma ta miƙe. Amma idan shugaba ya karkace, ya san al'umma ta ya mutse. Daga ƙarshe ina jan hankalin yan uwa ku kiyaye wata magana. Akwai wani tsoho da ya daɗe ɗin nan, ya dawo maka kwanan nan, sai ya ce wai su duk wani ɗan izala a Najeriya, to idan aka samu wani ɗan siyasa ya haɗa kai da shi, to su babu shi babu su. Ina fata jama'a sun ji wannan maganar tsohon nan. Wai ya dawo maka ne yanzu, ana tsammanin ya je ya rage zunubai, wai ana tsammanin ya samu ɗan dama dama, ya ɗan yi wanka, ya ga manzon Allah, ma'ana kabarin manzon Allah, ya je ya ga Ka'aba, ya je Arfa, ya je Mina. Wai abin da zai zo guzirinsa shine yana gaya wa mutanen Najeriya duk ɗan siyasan da ya haɗa kai da 'yan izala, haka ya faɗi, ya ce wai ba za su yi shi ba. To amma za ku yi wa? Za ku yi wa? To muna fata wannan magana ku kiyaye ta. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Allah ya ɗora mu akan abin da yake gaskiya. Allah ya ɗora mana akan abin da yake daidai. Ubangiji ya ganar da mu abin da yake ba daidai ba. Allah muna roƙonka dukkan abin da zai kai mu zuwa ga dukkan alheri, Allah ka ba mu shi.
Wannan masarauta mai albarka da ta karɓi wa'annan baƙi na sunna, muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya albarkaci wannan sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Muna fata Allah ya tsare masa mulkinsa. Allah ya taimake shi akan gaskiya. Wa'annan shugabanni namu na wannan ƙungiya, muna musu addu'a. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah ya taimake su wajen jagoranci. Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah ya kama hannayensu ya ɗora su akan abin da yake daidai. Duk abin da ba daidai ba, muna fata Allah ya ba su ikon gyara shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله، وهو خير الحاكمين.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana ‘yan Izala, Ahalus Sunna na garin Gamawa a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka yau rana ce da muke cike da murna da farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana rana da muka haɗu a wannan yammaci Kai ka ce wa'azi ne na ƙasa ake yi baki ɗaya. Kai ka ce wa'azi ne kamar na Afirka baki ɗaya. Kai, wa'azin sai tuna mini da ma wa'azinmu da muka yi a garin Makka. Lura da yadda na ga babanmu, malaminmu, a Sheikh Dr. Aminuddin Abubakar, wanda shine limaminmu a inda muke zama a Mina har zuwa Arfa yayin da ake aikin haji. Kuma duk wani wa'azi da kuka ga ana ta tutturowa, to mafi yawa tare da shi ake yi. Kuma kun ji kaɗan daga cikin tarihinsa a wannan ƙungiya. Da ya tashi magana sai ce shi ƙani ne ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ai kun gane. Amma kowanne mai tashi zai ce shi ɗa ne ko jika na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, amma shi ƙani ne. Kun ji ya haura 60, to ma ya haura 70, amma kun gan shi har yanzu ya dire. Kuma addu'a da muke yi, Allah ya ƙara wani 70 ɗin a kansu, domin ba mu gaji da shi ba. A Sheikh Doktor, muna godiya da ka sharrafa mu da zuwa wurin wannan taro mai albarka. Kuma kamar yadda ka ce, duk inda za mu yi tarurrukan mu irin wannan ko mai kama da haka, za mu ci gaba da sanar da kai. Muna fatan za ka riƙa zuwa a matsayinka na uba, ka riƙa sanya mana albarka. Ganinka yana tunasa da mu abubuwa da dama. Wannan haɗuwa mai albarka, ga mai girma mai martaba sarki na Gamawa ya game tare da mu a fili domin ya ainihin wato saurari littafin Allah, Alƙur'ani, da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai martaba sarki da 'yan majalisanka, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi maka jagora, Allah ya sanya albarka cikin wannan gari na Gamawa. Malam Aliyu Sa'idu Gamawa ɗa ne mai albarka, kuma yau sarki yake gaya mana shine ma sarkin malamai na Gamawa, kuma shine mataimakin sakatare na kansil na malamai da suke ainihin wato ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi na tarayyar Najeriya baki ɗaya. Wannan kwamiti na maluma da ake zuwa aikin hajji, Malam Aliyu Sa'idu Gamawa shine mataimakin sakatare. Saboda haka yana da kima da daraja ƙwarai a wurinmu. Shi ya sa ma wannan gayyata da muka samu tun daga aikin haji ya sanar da mu wannan aure, duk da abubuwa da ke gabanmu, muka ga ba makawa sai mun zo wannan taro mai albarka. Muna fatan Allah ya sanya albarka cikin wannan aure da muka haɗu don a ƙulla shi gobe insha Allah. Allah ya sa musu albarka mai yawa cikin wannan aure. Kuma muna fatan insha Allahu, kamar yadda kuka saurari wa'azi mai fa'ida akan aure da abin da ya kama da haka, tun daga Malam Sani Ashir wanda muka zo muka same shi a nan yake yi, har zuwa Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe, sakataren wannan ƙungiya da ya biyo baya, har shi kan shi Dr. Aminuddin da ya biyo baya, har kuma Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos da ya sauka yanzu, duk sun mana wa'azi mai muhimmanci da jan hankali akan me? Akan aure da danginsa, akan ainihin wato abubuwa da ya kamata a ce an yi. Abinda nake ƙoƙari in tabbatar da taimakon Allah shine yadda Dr. Aminuddin ya kira ga sarkin Gamawa cewa a kula da gwagware a Gamawa, a yi ƙoƙari a gama su da abokanan haɗinsu don a samu zaman lafiya, kamar yadda su Sheikh Dr. Aminuddin suke ƙoƙarin aurar da 'yan mata da zaurawa a Kano. To mu ma ya kamata kwamitinmu na marayu Su soma tallafa wa gwagware da ke cikinmu don a soma haɗa aure na sunna. Domin yin haka zai taimaka kuma ya ƙara jan hankalin 'yan uwa zuwa ga raya wannan babban sunna. A yi ƙoƙari in Allah ya da wannan kwamiti mu tabbatar da cewa an samu wani lokaci da za a ce to yanzu 'yan uwana 'yan Izala an samu 1,111 maza da mata za a aure da su, kuma za a yi walima na ƙasa baki ɗaya. Sheikh Dr. Aminuddin, bayan kun yi naku na Kano, muna roƙon Allah mu ma ya sa a samu irin wannan a cikin wannan ƙungiya mai albarka. 'Yan uwa musulmai, kamar yadda Sheikh Dr. Alhassan Sa'id ya karanta mana wani hadisi guda, ni ma bari in ja hankalinmu da wani hadisi guda. Lura da dare yayi. Hadisin nan na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda Sa'ad bin Abi Waqas ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda manzon Allah ke nunawa arba'un minas sa'ada, wa'yansu abubuwa guda huɗu suna cikin jin daɗi da kuma ɗaukaka na rayuwar duniya. Duk wanda ya same su, duniyarsa lafiya lau, yana cikin jin daɗi. Bayan imani da Allah, ka samu kanka kana musulmi, bayan ma kana musulmin ka samu kanka kuma Ahlus sunna. To in Allah ya taimake ka da wannan, to akwai waɗansu abubuwa guda huɗu a rayuwar duniya, duk wanda ya same su ya zauna lafiya kuma ya ji daɗi. Na farko, almar'atu saliha, mata ta ƙwarai. Kun ji duk irin wa'azin da Malam Muhammadu Kabiru ya zuba akan mata, irin wa'azin da Malam Sani Ashir ya yi. Wallahi duk wanda ya samu mata ta ƙwarai ta gari ya samu jin daɗin rayuwar duniya. To ya ake samun mata ta ƙwarai? Sai an je gida na ƙwarai. Shi yasa ku kuma iyaye ku yi ƙoƙari ku zaɓo wa ‘ya'yanku mata mazaje na ƙwarai. Kada ku ce da mai neman auren ya zo, da ƙafa ya zo, ko da mashin, ko da moto, wani irin class yake ciki? Class ne da Malam Kabiru ya kirgo mana, E ne ko A ko C ko D ko kuma T. T shine me? Shine ba a so ko? Shine kuma mafi albarka.
Allahu akbar.
Akwai wanda ya kai malami? Duk wanda ya wuce yanzu, Sheikh Alhassan sai yana haurowa kan wannan mimbari ya ce Sheikh Dr. Aminuddin malami na ne. Muna zaune a nan sai Malam Dr. Aminuddin ya ji daɗi. Babu wanda ke cikin murna da jin daɗi a ko'ina ne kamar malami. Malami hatta na makaranta, da zaran mutum ya girma, cikin masu sana'a wanda baya hasada babu kamar malamin da ya karantar da kai. Duk yadda ka kai ga matsayi da ci gaba, shi alfahari yake so ya yi da ɗalibinsa ya ma wuce shi, ya kai ƙololuwa, abin alfahari ne gare shi. In ya zo ya wuce da motar mai kyau sai ce ɗalibina ne. In ya zama shugaban ƙasa, ɗalibina ne. In ya zama gwamna, ɗalibina ne. Chairman na ƙaramar hukuma, ɗalibina ne. Kansila honorable, ɗalibina ne. Ɗan majalisa, ɗalibina ne. Mai martaba sarki, ɗalibina ne. Malami na son wannan kuma yana jin daɗi. To amma an wayi gari ita kuma ba ta son mai zuwa da T, kuma ana duba irin handset ɗinsa. Ya kamata mu gyara wannan. Gidajen Ahlus Sunna babu wannan, ko akwai? Su Ahlus Sunna kawai suna dubawa da hadisin manzon Allah da ke cewa idza ja'akum man taradawna khulqahu wa dinahu fazawwijuhu. Wanda kuka amincewa addininsa ya zo muku, ɗabi'arsa na da kyau, Me za ku yi? Ku aurar mishi. Mai addini ne, mai tsoron Allah ne. In ya so ta, zai girmama ta, ya mutunta ta, ya kiyaye wannan wato dokoki da Allah ya aza mishi na hakkokinta. Amma duk mutumin da ya auro mace don duniya, don dukiya, don kyawunta, ba abin da zai ƙara mishi sai wahala. Kyau na raguwa yana ƙarewa, dukiya yana ƙarewa, martaba ana iya rasa shi, amma addini baya ƙarewa. Saboda haka yana cikin ɗaukaka na duniya, manzon Allah ya ce almar'atu saliha, mata ta ƙwarai, ta ba wa 'ya'yanka tarbiyya irin na musulunci. Idan ya zamanto ɗaukaka ne na duniya samun mata ta ƙwarai, zai zamanto kuma taɓewa ne samun wa muguwar mata. Hankalinka baya iya kwanciya in matarka ba ta kirki ba ce. In ka ta sama zuwa gida, sai ka ga mutum ya yi cefane ya ce ya ba yaro kai, amma karka ce ni na baka, saboda tsoron wa? Tsoron matarsa, tsoron tashin hankali. Karki zamanto kamar haka. Mafi rayuwa na duniya ɗaukakarsa da jin daɗinsa samun me mata ta ƙwarai, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai me? Sai kuma almaskanul wasi, mutum ya samu gida yalwatacce, yana cikin ɗaukaka na rayuwar duniya. Ya zama gidanka gida ne isasshe, ba gidan haya ba. Allah ka raba 'yan uwa da suke zaune a cikin gidan haya, Allah ka raba su da haya, Allah ka ba su gidajensu. Ba ka sanin cewa kana cikin kunci da wahala sai ran da Allah ya canja maka kabar gidan haya ka samu gidan kanka. Kuma nan nake kira ga masu gidan haya, ku kyautata. Ka ga ɗaki 10 a gidan haya a jere, kuma na iyalai ne, amma bayan gida guda ɗaya. Abin zai baka tausayi idan akwai ma'aikata ranar da za a je aiki, kuma ga bayan gida guda ɗaya, kuma gashi ana layi, ga wannan ya kamu, ga wannan yana jira zai shiga wanka, wannan kuma ya samu larura yana bayan gida, in an shi ma na ciki na gyaran murya, na waje na gyaran murya. Kaga akwai takura. Saboda haka gidan haya wajibi ne waɗanda suke bada gidan haya su yi isasshen bayan gida a ciki, a gyara, a ba masu zaman haya hakkokinsu. Kuma ba wanda zai fi ka jin daɗi ran da aka ce ka mallaki gidan kanka kamar iyalanka. Matanka sai sun kwana ba su yi bacci ba, ‘ya'yanka sai sun kwana cikin murna da farin ciki. Kai, Allah ka raba ahlus sunna da gidan haya. Sannan daga cikin jin daɗin duniya, ɗaukaka na rayuwar duniya, akwai aljarus salih, samun makwabci na ƙwarai. Makwabcinka in ya zamanto na kirki, wallahi za ka samu nutsuwa, kuma kai ka ji daɗi, ka yi fatan rayuwa ya yi albarka. Akasinsa, in ka samu mummunan makwabci, kana cikin tashin hankali. Shi yasa a musulunci dole ka ba makwabcinka hakkinsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya girmama makwabcinsa. Ƙur'ani ma ya gwada mana akwai hakkoki na makwabta. Allah ya jero waɗansu makwabta, waɗansu ma'abota hakkoki cikin Alƙur'ani.
Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Sai ce me?
وبالوالدين إحسانا
Wa bizil qurba.
وبذي القربى والجار ذي واليتامى والمساكين.
Wal yatama.
واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب. والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Hakki na farko, hakki na Allah subhanahu wa ta'ala, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku sanya mishi kishiya. Wa bil walidaini ihsana, Allah shi kadai ake bautansa, ba a sanya mishi abokanan tarayya, domin shi kadai ya cancanci a bauta mishi. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah baya gafarta mishi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Lalle wanda ya shirka da Allah, yadda al'amarin yake, duk mutumin da ya sanya wa Allah kishiya, to Allah ya haramta min shiga aljanna. Saboda haka sai kenan Allah shi kadai ake bauta mishi, ba a bauta mishi tare da kowa. Wabil walidaini isana, iyaye kuma kyautata musu ake yi. Ba a bautan iyaye, kyautata musu ake yi, a girmama su. Wa bidhil qurba wal yatama, dangi ana ba su hakkinsu na sadar da zumunci da kyautata musu. Hakanan marayu suna da hakki a girmama su. Shi yasa muka yi kwamiti na marayu, na tallafawa marayu. Kowa ya san yadda ake tallafawa marayu. Duk wanda ya ce kwamitin marayu ba gaskiya ba ne, shi ne ba shi da gaskiya. Wanda ya ce kwamitin marayu ba gaskiya ba, sai mu ce to Allah muna roƙonka ka sa in ya mutu ya bar marayunsa su tozarta. Wanda ko yake fatan ya tallafa wa marayu, sai mu ce to Allah maɗaukakin sarki ka tausaya mishi, ko bayan bai da rai ka kawo masu tausaya wa 'ya'yansa marayu. Domin Allah da kansa ya gwada masu tausaya wa marayu, masu girmama marayu, to Allah yana son su. Don manzon Allah ya ce da ni da mai kyautata wa maraya ka hataini fil janna. Don haka ku kula da marayu, ku kyautata musu. Alama ne ma na imani in kaga mutum na tausaya wa maraya. Wal yatama wal masakin, miskinai suna da haƙƙi, talakawa na da haƙƙi, a taimakawa talakawa. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqarba aw miskinan za matarba. Duk wanda yake taimakawa talakawa, yake taimakon marayu, to Allah zai sanya mishi albarka. Wal jari dhil qurba wal jari junubi, makwabcinka ma'abuci kusanci, ga maƙwabtaka kuma musulmi ne, kuma watakila ma akwai dangantaka na jini tsakaninka da shi, yana da hakkoki guda biyu ko uku. Yana da hakkin musulunci, yana da hakkin dangantaka na zumunci, yana da kuma hakkin maƙwabtaka. Wanda ko ba ka da alaka na jini da shi musulmi ne, yana da hakki na musulunci kuma yana da hakki na maƙwabtaka. Wal jari dhil qurba wal jari junubi. Haka nan kuma makwabci na nesa wanda babu wani dangantaka tsakaninka da shi, shi ma yana da haƙƙi. Kenan wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kyautata wa makwabcinsa. Wani ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, Yaya zan gane cewa ni mutumin kirki ne? Sai manzo Allah ya ce, idan makwabtanka suka ce kai mutumin kirki ne, Allah ya yarda da kai, kai mutumin kirki ne. Idan makwabtanka suka ce kai ba na ƙwarai ba ne, Allah bai yarda da kai ba, kai ba na ƙwarai ba ne. Har ma manzon Allah cikin hadisi ya ce, ma amana bi man bata shaba'anan wa jaruhu ja'i'un. Bai yi imani da ni ba, in ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda ya kwana a ƙoshe alhalin makwabcinsa na cikin jin yunwa, kuma yana sane, bai taimake shi ba. Makwabci na da hakki akan makwabcinsa, domin mala'ika Jibrilu sai da ya zo wurin manzon Allah yana nanata mishi hakkin makwabci akan makwabci. Manzon Allah ya ce, fama zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya akan makwabci, hakkin makwabci, sai da na yi zaton cewa makwabci na iya gadon makwabcinsa. Shi yasa manzon Allah ya ce zina haramun ne, zina haramun ne, zina haramun ne, amma ka yi zina da 'yar makwabcinka ko matan makwabcinka, haramcinsa kenan. Idan da za ka yi zina da matan makwabcinka, laifin ya fi ka yi zina so 10 da wanda ba matan makwabcinka ba. Saboda haka makwabci na da girma, na da daraja a musulunci, dole ka girmama shi. Wani bawan Allah, Ibn Mubarak, yana da makwabci ba Yahude. Sai makwabcin nan ya tashi zai sai da gidan, sai aka sayi gidansa dirhami 2,000. Ya ce kuɗin gidansa dirhami 2,000. Sai aka ce da shi ya yi tsada, sai dai ka sayar dirhami 1,000. Sai ya ce, eh, na yadda ya yi tsada, gidana bai wuce dirhami 1,000 ba, amma kuma zan sai da gidana 1,000 dirhami, zan sai da kuma hakkin makwabtaka 1,000, domin Ibnul Mubarak mutumin kirki ne, idan na tashi yaya zan sami mutumin kirki irinsa? Ya ce kuɗin gidana dirhami 1,000, sannan kuma tashi in bar makwabcina sai an ƙara min 1,000 a kai. Da Ibnul Mubarak ya samu labarin haka, sai ya ce a gaya wa makwabcin nan ba Yahude ya dawo. Ya ɗauki dirhami 2,000 ya bashi, ce gashi, sa'a juhunka karkata shi. Ba Yahude ne. Yau za a samu makwabci da shi Allah Allah yake yi makwabcinsa ma ya tashi ya matsu don ya sai da gidan, ya samu ya saya ya hada da nashi. Magabata, in ya gane makwabcinsa na cikin matsi yayin da zai sai da gidan, in ya taso ya yi talla, sai ya nemi yadda adadin kuɗin yake, ya ɗauka ya bashi tsakani da Allah, ya ce gashi kuma ka zauna a cikin gidanka. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, yana cikin ɗaukaka na jin daɗin duniya Allah ya baka makwabci na ƙwarai. Idan ya zamanto kullum makwabcinka in ka zo wucewa sharri yake yi, kana tsoron sharrinsa, kana cikin tashin hankali, rayuwanka baya iya zamantowa cikin kwanciyar hankali da walwala. Shi yasa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce wallahi la yu'min. Manzon Allah sai da ya rantse so uku, ya ce wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, ba mai imani ba ne, ko da cikin musulmi yake. Ya Rasulullahi, waye wannan mara imanin? Sai manzo Allah ya ce wanda makwabcinsa ke tsoron sharrinsa, ba shi da imani. ‘Yan uwa musulmai, hakkin makwabtaka kar mu yi wasa da shi. Kaga ɗaukakar rayuwar duniya, na farko Allah ya baka mata ta ƙwarai, ka samu ‘ya'ya na ƙwarai ta hanyar samun mata ta ƙwarai. Na biyu, ka samu gida yalwatacce, ba ƙuntatacce ba. Bayan ka samu gidan ma ba na haya ba, in ma gidanka ne ya zamanto yana da yalwa, ta yadda duk inda ka shiga za ka samu nutsuwa in ka tafi ko ina ka dawo gidanka. Sannan na uku, ka samu makwabci na ƙwarai, wanda in ka yi tafiya baka tunanin zai cutar da iyalinka. In ka samu irin wannan, ka samu ɗaukaka na rayuwar duniya. Na huɗu, Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce wal markabul hani, da samun abin hawa lafiyayye mai kyau. In ka samu moto irin na zamani lafiyayye wanda zai kai ka zuwa wurin wa'azi, ya kai ka sadar da zumunci, ya kai ka duk inda zaka je, za ka samu nutsuwa ko ba za ka samu ba? Yana cikin ɗaukaka na rayuwar duniya. Yaya in ka gamu da tsohuwar moto? Allah ya raba ka da sharrin tsohon moto. Gashi nan lafiya lafiya, ka sa farin kaya, an tafi jeji, taya ya fashi. Kullum kana haɗe da makaniki. In ka gan shi gashi zai je sallan Juma'a da farin kaya, amma kuma ya kwanta a ƙarƙashin moto yana kwance wani abu. Yau makaniki, gobe makaniki, jibi makaniki, sai tsohon moto. Ba abin da ake iya haƙuri da shi tsoho sai tsohuwa da tsoho ko kuma tsohon malami. Amma duk wani abu komai sabo ake so, sabo sabo. Amma ba abin da ke ƙara daraja yana tsufa ana son sa kamar malami. Wallahi na taɓa ganin wata budurwa yar shekara 10 ta ce a rayuwa ba wanda take so a zamanin sai Malam Lawal Abubakar, Allah ya ji kanshi. Ya ce yarinya ni tsohuwa ki ce kina so na? Me take sha'awa? Addini. Na san yanzu da Dr. Aminu duk zai gaya muku bai rasa irin wasiƙu da ake tura mishi duk da irin wannan shekarunsa, ballantana Malam Muhammadu Kabiru Gombe. Saboda haka malami yana tsufa ana ƙara sonsa. Ba wanda ake haƙuri da shi ake ƙaunarsa. A sai kenan kin ga ti ɗin nan yana da amfani. Yana da shi ko bai da shi? Gashi ke ma kina neman ti. Saboda haka malami abin so ne, tsofaffi iyayenka abin so ne. Shi yasa musulunci ke girmama iyaye. Kaga bature in tsohonsa ya tsufa ya kai shekara 70 80, wallahi wani gida ake musu a jeji a kai su gidan tsofaffi. Sai bayan wata 6 ya je ya gan shi, a hada shi da biri da kare yana wasa. Za ka je ka samu tsofaffi 'yan shekara 80 zuwa 90 kamar guda 100 an hada su a wuri, wai an gaji da su. Amma mu ko a musulunci Allah maɗaukakin sarki me ya ce wa yaro in iyayensa sun tsufa?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Sai ce me?
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Me za ka yi musu?
وقل لهما قولا
Karima. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana matsayin iyaye, suna tsufa kana ƙara kulawa da su. Wani bawan Allah ya fito ya ce shi zai gani ya yawo ya ga wane ne ya fi kulawa da tausayawa a duniya. Sai ya wuce ya ga wani yaro yana rungume da dattijonsa ya tsufa, ya ɗauko shi ya shanya shi, ya dawo da shi, ya ɗauko shi ya shanya shi, ya dawo da shi, yana kulawa da shi. Ya ce kai yaro, wannan kuma wane ne? Ce mahaifina ne. Me kake mishi? Ce gashi. Sai ya tauna nama ya yi laushi sannan ya sa mishi. Ce kai Allah shi ma albarka. Sai ya wuce kuma ya samu wani dottijo can kuma ya kai shekara 90 da wani yaro ɗan shekara 10 ya ɗaura mishi igiya a ƙugunsa. Irin abin da yara ke tashe lokacin azumi ana ɗan dukununu sai an baka, da ni da gidanmu sai an baka, ku banni in ɗauka. Kun gane irin zago? Sakatare ya hauro. To bari in ƙarasa. Wannan ɗan dukununun tsoho ne aka ɗaura wa igiya a ƙugunsa, yana jan ruwa a cikin sahara. Kuma in ya ja ruwan ya kasa sai yaron ya ɗauki bulala ya caɗa mishi. Tsoho ɗan shekara 90. Sai wannan mutum ya zo ya ga ga tsoho can ya wuce ana renonsa, nan kuma ga tsoho ana dukansa. Sai ce kai yaro, yaya kake wa wannan dattijo haka da irin shekarunsa? Sai ce malam kai shiru, bayan ma abin da kaga nake mishi kuma ubana ne.
Ya ce to Allah wajen ranka, Allah tsine maka albarka. Ya ce a'a, yanda ka ga nake mishi haka yayi wa babansa. Saboda haka sai kenan musulunci ya ce a girmama iyaye, a kula da su, a girmama su. In sun tsufa ana tattalin su. Duk wanda yake son ya gama lafiya ya kyautata wa iyayensa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce duk zunubin da bawa ya aikata kowane iri, Allah yakan jinkirta har zuwa ran tashin kiyama ya kama shi da zunubin, banda sabawa iyaye. Sabawa iyaye tun anan duniya ake kama ka da uquba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. ‘Yan uwa musulmai, kar ku manta wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mun fito da wani hanya na tallafawa ƙungiyan. Yaya za a yi ƙungiyan ta dogara da kanta, mu daina roƙo da bara? Sai muka fidda hanya na scratch card. Kuna da labarin wannan kati da yake yawo a masallatai, an yi rijistan masallatanku, sannan ana sai da wannan kati. Kowane ɗan ƙungiya ya yi ƙoƙari ya yi rijistansa don ya taimaki ƙungiyan. Ba wai ana rijista don a san 'yan izala yawansu nawa ba ne, a'a, ana rijista ne a san su wane ne cikin 'yan uwana 'yan izala da suke so su taimaki ƙungiyar izala, su waye kuma ahlus sunna da suke so su taimaka wa sunna. Ba ma kawai sai 'yan izala ba, duk wanda yake so ya taimaka wa wannan ƙungiya ya san karantarwarta, karantarwar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wallahi ko ka ki Allah, ka san ya taimaki rayuwanka a yau. Ba wani ƙungiya mai rai mai albarka a duniyar Najeriya, a Afirka, irin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ita ce in ta ga ana barna za ta yi magana, in ta ga ana yin daidai ta ƙarfafa. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, mun fidda wani tsari da muke so ta wannan tsarin mu daina bara. Shine muka yi rijistar masallatanmu. Wanda ke da niyya ya taimake mu a wannan tsarin ya zo ya yi rijista, ya sai katin nan na ₦100 a bakin masallacinsa, ya yi scratching wannan kati. Bayan ya yi scratch ya goge, zai samu nambobi, ya ɗauki wannan namban. Ga ma scratch card ɗin an kawo, Allah ya saka da alkhairi. Wannan sample kenan, kun gan shi. Wanda duk ya saya sai ya ɓare, ga ainihin inda ake ɓarewa kamar yadda kake ɓare MTN ko Glo. Ka ɗauki namban da ke ciki, ka ɗauki handset ɗinka, ba ruwanmu da wani layi kake da shi. Yana aiki da MTN, yana aiki da Glo, yana aiki da Etisalat, yana aiki da Airtel, yana aiki, yana aiki, yana aiki. Nema na ɗara ko? Saboda haka in ka rubuta sunanka, za a baka amsa cewa ka yi rijista, kana da niyan ka tallafa wa wannan tsari mai albarka. Kuna da niyya ku taimaka? Wanda yake da niyya ya taimaka ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Ban ji ba, ban ji da kyau ba. Lalle ina da ƙarfin gwiwa, na san 'yan uwana ahlus sunna za su kai ga tara wannan taimako, sai mun yi jami'ar musulunci ta wannan hanya in Allah ya. Kuma wannan amana da muka ɗauka, mun sanya amintattu suna aiki a kai, kuma ya zuwa yanzu duk zaman da muka yi alkhairi yake bayyana mana akan wannan aiki. Kowa yana nuna sha'awarsa. Ya zuwa yanzu mun gano cewa duk jihohinmu na Najeriya kowa ya amince da wannan, kuma kowa ya yarda zai yi. Kuma kowace jiha abinda ta tara shine za a yi mata budget a jihanta, me zai taimaka wa wannan jiha. Idan jihar Bauchi ta tara fiye da jihar Kano, sai ya zamanto project ɗin jihar Bauchi ya fi na jihar Kano. In na jihar Gombe ya fi na jihar Adamawa, sai ya zamanto jihar Gombe ta fi cin moriya fiye da jihar Adamawa. In jihar Abia ce ta tara fiye da haka, haka za mu bi. Don haka muna kira gare ku, ku ba wa wannan tsari goyon baya. Muna so nan gaba kaɗan mu daina bara, mu daina lancin, Domin mun samu hanyar da za mu yi launching cikin sauki. In kuna ba da irin wannan taimako, don Allah za mu yi bara? Idan muka ɗauki Ahlus Sunna mutum miliyon 1 tak a Najeriya, duk sati za su ba da sadakan naira 100. Naira 100 sau miliyon 1 nawa ne?
Miliyan 100.
Miliyan nawa? Miliyan 100. In duk sati za mu tara naira miliyan 100, don Allah mun huta da gina masallatai muna bara ko ba mu huta ba? Mun huta da gina makarantu muna bara ko ba mu huta ba? Ɗaukan ɗawainiyan wa'azi da maluma mun huta ko ba mu huta ba? To abin da muke so kenan. In mun zo kawai sai mu yi wa'azi mu ce da'awa sai da dawa. In babu dawa za a shiga adawa, in an kama adawa babu dawowa. To ba mu son a shiga adawa a daina dawowa, a tsaya a yi ta da'awa, ga dawan nan isasshe a isar da saƙon Allah. Allah shi ba mu ikon taimakawa, Allah shi mana jagora, Allah ya sanya albarka wannan aure da za a yi, Allah ya sanya albarka cikin wannan gari na Gamawa, Allah ya sanya albarka cikin wannan jiha na Bauchi, Allah ya sanya albarka cikin tarayyar Najeriya, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya.
Shugaba, kaman ka manta.
Na'am.
Na yi tafsiri a Zaria. Akwai wanda ya gina makarantar marayu. Ya ɗauki nauyin marayu da cinsu da shansu da tufafinsu suna karatu. Ka ce min in na je makarantar kuma kai ka yi alkawari in yaran nan sun gama, ko 'ya'yan Izala ne ko ba 'ya'yan Izala ba ne, in dai ba 'ya'yan 'yan Shi'a ba ne. Kuma 'ya'yan Shi'a ma in dai ba Shi'a suke ba. Ka yadda ko Amerika za su je karatu, ƙungiyar Izala za ta biya.
Kwarai da gaske.
To da wannan hanyar muke.
Saboda haka da irin wannan hanya za mu ɗauki ɗawainiyan wannan karatu. Ba ma a Zaria ba, akramakumullah, har a birnin Makka. ‘Ya'yanmu da suke zaune a Makka, ‘ya'yan tikari, baƙaƙen fata na Makka, yayin da muke musu wa'azi a bana, mun ce musu ‘ya'yansu da suke karatu a Makka ba su da daman wuce ilimi na secondary school, sanawiya. Mun ce kowannensu in ya gama karatu su turo mana 'ya'yansu Najeriya, za mu sanya su a jami'a. Maimakon zama a Makka suna ɓata mana suna, ana ganin cewa sun je da wasu ɗabi'o'i miyagu kuma suna zaune ba sa karatu. To ta wannan hanya za mu ɗauki ɗawainiyan ire-irensu in sun zo sun samu jami'a. Saboda haka hanya ce da Allah ya kawo mana cikin sauƙi wanda za a ci gaba da tallafawa da'awa. Muna fatan Allah ya taimake mu ya mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.